Yaya, a'a, kasuwa ta kyau kenan. Kin sayar kenan.
A'a, baba ne fa ya zubar da shi.
Ya zubar!
Kasuwa ba kyau ta yi ba, munafuka algunguma. To Allah ya tona miki asiri. Yanzu ashe duk maganar da nake yi akan tallar ruwan nan, in na zo na nemi inda take sai ki ce mun wai kin aike ta ina ne?
Ni ce munafuka, ni ce algunguma?
Kwarai kuwa.
Wallahi ni bana munafurci, bana algungumanci. Abinci kake babu a gidan nan? Shekaran jiya har dan dusa yadda na ci a gidan nan.
Yadda na barar da ruwan nan, in kika yi wasa haka zan barar da keke.
Wallahi sai ka biya ni kuɗin ruwan nan yau a gidan nan. Yawwa. Dan ni ba za ka sa ni asara ba.
Ke. Ki je ki buɗe akwatin ki, ki ɗauko min takardun makarantar ki. Na samu labarin ilimi kyauta da yunifom da abinci. Buɗe akwatin ki, ki ɗauko takardun ki.
Ba za ki je ba.
Wallahi saboda bala'i in za ki tsalle ki ɗafa kanki a sama ki ki faɗowa ƙasa. Wannan yarinya sai ta tafi makaranta. Ke shiga za ki ɗauko akwatin ki.
Wallahi ka bari mai gida. Na rantse da Allah ba za ta yi karatun nan ba. In dai ina numfashi, ba ka ce za ka saita mu ba, kawai ka saita mu.
Wallahi ilimin nan.
Ba abin da za mu ci a cikin gidan nan kullum kai jigundi tagumi, sannan yanzu na ɗora mata biya watan maimakon ka bar shi ma ta dawo min da shi gida tunda ko haɗu ko sha ma yi. Ka kama ka bar, wallahi sai ka biya ni.
Kin ga ke wani zubin rashin hankali ki kenan. Ana nuna miki annabi, ke kina kallon inda Iblis ya yada zango. Ilimin nan idan ta samu duk ba taimakon mu bane.
Ba wani taimakon mu, ba za ta je wani karatu ba.
Kin ga Jummai, Jummai, ke Jummai.
Ke ki tafi ko tunda kin gama kasuwa.
Kai na sai in tafi. Ita fa nake jira, ba tare muka zo ba.
To ta je.
Ba tare muka zo ba.
Tare muka zo.
Gantalin ne kawai kike so.
Eh, wallahi
sai ai dama na sai gantalin ba tare muka zo ba.
Irin wannan abu bari mana.
Tare muka zo, tare za mu tafi.
Kasuwar nan tare za mu tafi.
Gantalin to shikenan, sai ki ta jiranta.
Jiran ki. Kike jira a nan wajen.
Ko ya mace ko ɗa namiji, ilimi ne gaba, ko uwa ko uba, sai kun bar fargaba. Ba a jiran lokaci in kai bai barka ba, ƙoƙarin mutanen gari shi ke sa ci gaba, jigon rayuwa.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Me za a bada? Me za a baka?
Goro nake so.
350.
350?
350.
To kin ga, ina son na ₦50 amma ki zaɓan min da kanki.
A to sauri, to bari zaɓo maka masu kyau wallahi tallahi.
Ita kuma kin ganta.
Ga sunan na zaɓo.
Gaskiya muke faɗa. Ke bakin ciki.
To na gode, kuma sun yi kyau.
A to masha Allah. Sai dai kuma babu canji ko a cikin ku akwai, to ko duka kuɗin aka haɗa ma ba za su kai wannan ba.
Kin ga, kar ki damu. Ki bar canjin ma na bar miki.
To na gode. Masha Allah, to ni fa na sayar.
A'a, to ai tafiya kawai za Bi da zaki kenan.
Tafiya za ku yi?
Ke da kika ce gantale na tsaya yi na sai kuma ga wacce muka zo tare ta sayar.
Tashi mu da Wallahi ba dan Allah ya bata kuɗi.
Abin da
Dan bakin ciki hasaran su ya motsa.
Ba wani hasada, gaskiya ce ba kya so. Ina dalili ke ki ji.
Ai ba Allah ya
Mai mota mai kyau aka zo ɗauki 1000 ba wannan?
Ko ya mace ko ɗa namiji, ilimi ne gaba, ko uwa ko uba, sai kun bar fargaba.
Da farko ina yi muku barka da zuwa wannan muhimmin taro mai albarka. Kuma wannan taro mai muhimmanci ne domin mai girma gwamnan shi ne ya umarce ni da na wakilce shi a wannan taro. Kuma ya ce na isar da saƙonsa zuwa gare ku. Ya ce in sanar muku cewar ilimi insha Allahu yanzu kyauta ne. Da yardar Allah da samun haɗin kanku, ilimi ya zama kyauta kuma dole domin ɗa na kowa ne, ba a san me zai zama ba gaba. Mai girma gwamna ya ce in sanar da ku sarakai cewar ku faɗawa dagatanku da masu unguwanninku Su kuma su faɗa wa al'umma cewar ilimi daga yanzu kyauta ne. Malamai da fastoci, ku faɗa al'ummarku a masallatai da coci-coci cewar ilimi kyauta ne kuma dole. Ku faɗa wa iyayen yara, kowa dole ya saka 'ya'yansa a makaranta domin ci gaban al'ummarmu, domin yi wa kai ne. Kowa ya san cewar ilimi shine ginshiƙin rayuwar ɗan adam. Da ilimi ne ake samun ayyukan yi. Da ilimi ne ake iya samun basirar yin ƙirƙire-ƙirƙire. Don haka ba za mu so yaranmu su dinga gararan ba a gari ba, suna wulaƙantuwa akan babu ilimi. An magana iyaye su ce babu kuɗin makaranta ko ba kuɗin sa su a makaranta. To yanzu alhamdulillah gwamnatin jihar insha Allahu ta mai da ilimin primary schools da secondary school insha Allahu kyauta.
Ilimi jigon rayuwa, ilimi ne.
Da fatan za a isar da saƙon gwamna.
To, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan wannan, ina matuƙar godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kama wannan lokaci akan wannan abu da ya tara mu a nan gurin. Kuma jawabin da mai girma mataimakiyar gwamna ta yi, wanda a ƙa'ida gwamna ne kawai ya maganar, mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Kuma masarauta ta a kullum tana kan gaba wajen tabbatar da ba da haɗin kai ga duk wani ayyukan ci gaba da gwamnatin za ta aiwatar. Da haka muna matuƙar murna, muna matuƙar farin ciki. To don haka a matsayin ki na ke ce gwamna a yanzu a nan, ga saƙo a isar da shi ga mai girma gwamna. Na farko dai a gaya masa cewa tun ranar da aka ƙaddamar da wannan shiri, to juma'ar da ta biyo baya muka ba da umarni ga duk masallatan juma'a da na hamsu salawatu gaba ɗaya na masarautarmu cewa a yi wa gwamnati addu'a Allah Ubangiji ya taimake ta wannan tsari ya tabbata ya cimma nasara. Abu na biyu, tunda mai girma gwamna ya sauwaƙe wa iyaye da 'ya'ya matsalar ilimi sun zama kyauta, to a yi wata doka wadda za ta hana yawon tallace-tallace barkatai don babu dalili. Wannan shine kukanmu ga mai girma gwamna, kuma mune masa fatan alheri gaba ɗayan gwamnatin ku, mune muku fatan alheri da samun nasara. Salamu alaikum.
Ranki daɗe, a madadina da ni da al'umma gunduma ta gabaki ɗaya, muna nuna matuƙar farin cikinmu. Sannan Allah taimake ki, wannan al'amari Allah ya kama, Allah ya riƙa.
Amin.
Muna fama da matsala ta rashin tsaro. Allah ya taimake ki, mun sani cewa wannan gwamnati tana iyakacin bakin ƙoƙarinta wajen kawar ko dakushe dukkanin wata annoba ko kaje kazo wanda ya shafi tsaro. To amma duk da haka muna miƙo ƙoƙon barinmu a gare ku a sake jajircewa, a zage dantse dangane da kawo tsaro, ba ma ɓangare na kawai ba, har ma jihar na gabaki ɗaya ya zama ana cikin tsaro. A wannan gwamnati Allah ya taimake ta, Allah ya taimake ku, alhamdulillah.
A Excellency mataimakin gwamna, muna godiya ga wannan abubuwa da ya zamanto cewa kika yi bayani akan mu sa mutanenmu a makarantu na boko kyauta daga firamare har zuwa sakandare. Da fatan Allah ya taimaka wannan gwamnati, Allah kuma ya ba ta nasara akan irin abubuwan da ta sa a gaba. Mun yaba wa wannan gwamnati, zuwan wannan gwamnatin mun samu kyakkyawar fahimta juna tsakanin mu ɓangaren mu na Kiristoci da Musulmi. Mun zama tsintsiya maɗauran mu ɗaya. Da fatan Allah ya ƙara jihar nan tamu da Najeriya Gaba ɗaya albarka da zaman lafiya.
To, alhamdulillah, muna matuƙar farin ciki da wannan kira da aka yi mana. Mun ji daɗi kuma muna godiya, ba don komai ba sai don wannan gwamnati ta tabbatar da cewa mu sarakuna abokan tafiyarta ne. Muna masu farin ciki da wannan al'amari. A wannan kira da aka yi mana na maganar ilimi, to alhamdulillah, mun ji daɗi kuma za mu isar da wannan saƙo. Sai dai ni a nawa ɓangaren na.